Godiya ta tabbata ga Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka a gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Allah, muna roƙonka ka jibinci al'amuranmu a duniyan nan da lahira. Allah, ka zubo mana, ka kwararo mana da ni'imarka ta fili da ta ɓoye. Ka sanya mu, ya Allah, daga cikin waɗanda in kai musu ni'ima za su gode, in kuma ka jarabce su za su yi haƙuri, in sun yi laifi za su nemi gafararka. Yin waɗannan abubuwan guda uku, kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kawo a cikin littafin Kalimut Tayyib, wanda iwa in an ma ni'ima ka gode, in an jarrabe ka ka yi haƙuri, in ka yi laifi ka tuba, alamar Allah ya maka arzikin duniya, kuma alama ce Allah zai maka arzikin lahira. Arzikin duniya shine ka zauna lafiya kuma ka gama da duniya lafiya. Arzikin lahira, in ka je i maka rahama, ya shigar da kai aljanna. To wanda Allah ya bashi waɗannan abubuwan guda uku, to Allah ya masa arzikin duniya, kuma in ya mutu zai masa arzikin lahira. Allah ka sanya mu daga cikin masu arzikin duniya da lahira. Abubuwa sun yi yawa a duniya ta musulmi, abubuwa sun yi yawa a ƙasashenmu, musamman na Afirka, da mu kanmu ƙasar da muke ciki, ƙasar Najeriya. Duk inda ka ji an zauna ana magana ne akan yanayi da damuwa da matsi da kunci na rayuwa. Ina shigowa masallaci, kalmomin ƙarshe da na ji malam yana bayani a kansu shine yanayi na damuwa da mutane suke ciki, wanda har al'amuran rayuwa suna neman su tsaya cik. Sannan kuma ga abubuwa da suke faruwa waɗanda za ka iya gane kansu, za ka iya kasa gane kansu, ka kasa gane me ake nufi da su. A watannin baya na yi wata magana a huɗu ba, wasu abubuwa da ake son azartar a wannan ƙasar. Na ce ni dai har zuwa lokacin da na yi wannan huɗu ban gane su ba, ko ba na jin zan iya ganewa. Akwai wanda bayan na tafi suka bi ni, suka yi faɗi wasu maganganu, wasu masu daɗi, wasu marasa daɗi. Amma tun da ɗabi'a ce ta karantarwa da wa'azi, za ka iya yin karantarwa ko kai wa'azi, wani ya ji daɗi, wani ya ji haushi. Abu ɗaya ake nema dai, ka yi don Allah kuma ka nufaci Allah da maganarka. So babu ruwanka da wanda zai ji daɗi ko wanda zai ji haushi. To sai daga baya wasu daga cikinsu suke samu na suka ce, abin da kace ka kasa ganewa, mu muka fahimci mun gane. To yanzu mu ma mun gano cewar ba mu gane ba, wasu abubuwa kuma sun faru sababbi. Saboda na ce akwai abubuwan da aka yi su babu dalilin yin su, ba su da ma'ana, babu kuma hikima a cikinsu, kuma babu wani abu da ake so a cimma a fili dai. Kuma sai gashi haka aka tashi. To ga wasu sababbin abubuwa suna ta ƙara faruwa. Kun ga dai ƙasashenmu na maƙota an biyo layi. Ƙasar Mali an yi juyin mulki, ana nan ana ta jimami, ana ta jimami. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka suka yi gurnani, suka yi ihunsu gwargwadon abin da za su iya. Sai kirif aka ji a Gini Bisawo su ma an yi juyin mulki, shi ma suka yi iho ihonsu shiru. Sai katsam aka ji an yi a Chadi, shi ma aka yi ihun ka banza. Sai kuma aka ji kirif an yi a Burkina Faso. Sai kuma shekaran jiya jiyan nan gashi mun ji an yi a Nijar. To za ku ga kamar watan wata sarƙa ce. Kuma duk wannan abubuwan suna faruwa ne a garbi Ifriqiya, a wannan yankin namu. So abin da za mu yi a matsayinmu na musulmi, maimakon mu zauna mu ci gaba da cece kuce, mu zauna mu ta ɓata lokaci a guraren hira, wanda ba shi da hawan jini a sanya masa hawan jini, wanda in ya kwanta baya firgita a mafarki ya dinga firgita, wanda baya fargaba a sanya masa fargaba. To ya kamata mu shagaltu da abin da zai mana amfani.
Mu koma ga Allah ko mu ambaci Allah, sai ka ga Allah ya kawo mana ɗauki. In abubuwan da ake yi ana yin su ne da manufa wacce za mu cutu, sai Allah kuma ya hana a cutar da mu. Wannan rayuwar da kuke ganinta, wallahi babu wanda zai mutu don ya rasa abin da zai ci. In ka ga ya mutu, daman lokacinsa ya yi, domin Allah ya lamunce mana arziki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, a wata ayar, wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Abinda zan ci da abinda zaka ci da abinda za su ci da abinda za mu ci da abinda za mu sha da iskar da za mu sheƙa da ruwan da za mu sha da duk abin da muke bukata, Allah bai yi wannan duniyar haka kawai ba, sai da ya kaddara komai. Duk abin da ɗan adam yake bukata, wallahi Allah ya gama tanada mana shi, yana nan, kuma kowa sai ya cinye arzikinsa sannan zai koma ga Allah. Yace inna ruhal qudsi nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamut hatta tastawfiya rizqaha. Yace ni an sa mun a cikin zuciyata, wato an mun wahayi, babu wata rai da za ta mutu sai ta gama cinye arzikinta. Sai dai kawai hikima ta Allah, wani ya samu da yawa, wani ya samu kaɗan, wani ya rasa a wasu lokatan, amma wani lokacin zai samu. Wani ya sha daɗi, wani ya sha wahala, wani a lallashe shi, wani a yi dukan tsiya. Haka rayuwar take. Saboda haka ni shawarar da nake bawa kaina da 'yan uwa, waɗannan abubuwan da suke faruwa, wallahi mu daina ɗaga hankalinmu a kansu, saboda ba fitila ba ce aka kunna maka a cikin ɗakin ka wacce za ka je kawai ka kashe, in ta ƙi kasuwa ka tsinke wayar. Akwai abubuwan da yake sun fi ƙarfinmu, ba za mu iya wani abu a kansu ba. Wani ya zo ya ziga kai ce ka shiga zanga-zanga, wani ya ziga kai ce ka zagi wani, wani ya ziga kai ce ka faɗi duk abin da za ka faɗa, amma babu abin da zai canja sai idan Allah ya so a canja. So gwanda ma mu shagaltu da ambaton Ubangiji, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ta jin kiraye-kiraye, wasu suna can a ƙasashen waje sun ɓuya, amma kuma nan sun shiga cikin waɗannan shafuffukan na zamani suna turo da saƙunƙuna a fito a yi kaza. Sai kun gama shan wahalar ku, sai kuma su dawo. Masu riga da sitati sun fi ku boko, sun fi ku ilimi, sun fi ku wayo, sun fi ku gogewa, sai gansu carab sun ɗare can saman, kuma sun bar ku kun ci gaba da shan wahalar. Haka aka yi wa ƙasar Sudan. Wasu suna can ƙasar waje suka dinga ziga 'yan ƙasar, sai da suka fito suka yi bore, suka yi tashin hankali. Tashin hankalin da aka yi aka kifar da shugaban ƙasar. Shikenan ƙasar kuma tana nan ta faɗa cikin masifa. Allah kaɗai ya san lokacin da za a ƙare wannan masifa. To muna kira kamar yadda muke addu'a, muke fata na alheri ga makociyar ƙasarmu, ƙasar Nijar. Wannan masifa da ta tunkaro su, Allah ya ba su ikon fita daga cikinta, kuma Allah kada i jarrabe su da abin da zai zama sanadiyar zubar da jini da asarar dukiya. Sannan 'yan ƙasa ya kamata su mai da jijiyoyin wuyansu. Wannan rigima ce wacce wasu suke yi wanda baka san me dalilinta ba, baka san ko me a ƙasa ba. Duk bayanin da za a yi maka, za a yi maka bayani ne domin a saka kai abin da kake so. Kuma wannan masu mulki a duk duniya haka suke. Duk wani mai mulki da ka gan shi, in ka cire maganar khulafa na Annabi sallallahu wanda suka yi shugabanci ƙarƙashin shugabanci kuma a inuwa ta annabta, wallahi duk wani mai mulki yana da ciki, yana da falo, yana da fili, yana da kuma baya. Saboda haka zai gaya muku, in ku talaka ne, ya fahimci cewar yunwa ta dame ku, ya ce zan kawo muku abinci. In kun rasa ruwa, ya ce zan baku ruwa. In kun rasa wuta, ya ce zan baku wuta. In ba ku da hanya, ya ce zan baku hanya. In ba tsaro, ya ce zan baku hanya, zan baku tsaro. Da wannan zai kirawo ku domin ku cicciɓa shi ya hau. In ya hau kuma sai abin da kuka gani. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa irin su ɗaya, kalar su ɗaya, ba su da bambanci a duk inda suke. Ya ce kawai idan akwai abin da ya hau kanku na ɗa'a, na biyayya, wanda bai saba Allah ba, ku yi. Wanda kuma aka tauye muku, aka cinye muku na haƙƙinku, ku gaya wa Allah, shi ya san yadda zai yi. Saboda haka Allah muna roƙonka, wannan jaraba da ka jarrabi 'yan ƙasar Nijar, to Allah kaka jarrabe mu da irin wannan jarrabawa. Su ma da suka shiga cikin jarrabawar, Allah ka fitar da su. Saboda an samu matsala a can, mu ma mun samu, kamar yadda in mun samu su ma sun samu. Lokacin da aka kukkulle iyakokin Najeriya, aka hana shiga da fita da kayan buƙatu ka a shigo da su ko kuma ka a fita da su, aka takura aka matsa. Duk ƙasashen da suke wannan jerin babu ƙasar da bata girgiza ba. So haka ƙasashen Afirka, haka Allah yi su. Amma mu kwantar da hankalinmu cewar arziki yana hannun Allah. Babu wanda zai hana ka ka ci arzikinka, babu wanda zai hana ka ka samu abin da Allah ya so ka samu. Amma kada mu dinga yaudaruwa da irin roman baka da irin maganganu da za a dinga gaya mana wanda za su sa mu shiga cikin matsala. Ina jin ana cewa akwai wasu ƙungiyoyi da suke cewa za a fito a yi zanga-zanga, wasu kuma sun ce a ba zanga-zanga ba, za a yi tafi yajin aiki na sai baba ta gani. Ba wani baba da zai gani. Mu kanmu muna gani, za a ce za a tafi yajin aiki na sai baba ta gani, sai mun sha wahala kwana ɗaya kwana biyu sai a ce an daidaita. Akan me aka daidaita? Akan ba komai. Lokacin da aka ce da ku ku fito ko ku yi yajin aiki, kun yadda za ku yi yajin aiki, sai kun daddage kun daddage, su kuma wasu a can gurin sun kafa wani bututu. Idan aka tsiyayo aka tsiyayo aka tsiyayo, idan suka ɗiba suka ɗiba sai ce an daidaita. In ka tambaye su akan me aka daidaita, ka ce an kafa kwamiti. Duk abin da aka kafa masa kwamiti an kashe shi. Shi sa ake cewa ko a cikin addini, hatta masallatai fa, in aka kafa musu kwamitoci, wani lokacin ba a yi sa'a ba masallacin su ya gurgunce. Saboda akwai yan hana ruwa gudu waɗanda ba sa son su ga an yi daidai. Akwai waɗanda duk daidai ɗin da aka yi sai sun kushe, sai sun ce ba a yi daidai ba, sai sun ce ba a iya ba. Shi sa da yawa daga cikin mutane suke jin tsoron kwamiti. In ka ji an ce an kafa kwamiti, to an kashe magana, fayil ɗin an rufe shi. Duk da kai akan samu kwamitoci na mutanen kirki wanda ba a samun irin waɗannan matsalolin, ba a samun cece kuce da tsegunguma a cikin kwamitoci ɗin. To mu shigaltu da zikirin Ubangiji, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce da mu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku yi masa tasbihi safiya da maraice. Abdullahi dan Abbas yake cewa babu wata ibada da Allah ya ɗora wa bayinsa face ya sanya mata iyaka, kuma sananniyar iyaka. Kuma waɗanda ba su yi wannan ibadar ba, in suka samu wani uzuri, Allah ya ba su hanzari, ice banda zikiri. Zikiri ba a sanya masa iyaka ba, ba a sanya masa lokaci ba, ko ba ka da uzurin da zaka kasa ambatan Allah. Matuƙar kana da rai, kana numfashi, to ko da ba za ka iya motsa bakinka ba, da zuciyarka za ka iya ambatan Ubangiji. Aka ce ita ce ibadar da ba ta da lokaci, ba ta da iyaka, kuma sannan ba a ba wa kowa uzuri a kanta ba, kowa sai ya ambaci Allah. Shi sa Allah ta'ala yake cewa fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ba an gama sallah ba, ita ma zikiri ce. Allah ce to ku ci gaba da ambatan Allah kuna tsaye, kuna zaune, kuna kashingide. Ibn Abbas bayan ya ja wannan ayar, ice wannan ayar tana nuna cewar ambaci Allah ba dare ba rana. In kana ruwa ko kana tudu ka ambaci Allah, in kana halin tafiya ko kana halin zaman gida ka ambaci Allah, ba ka da ko sisi ka ambaci Allah, kana da kuɗi ka ambaci Allah, ba ka da lafiya ka ambaci Allah, lafiyar ka kalau ka ambaci Allah, ka ambaci Allah a fili, ka ambaci Allah a ɓoye. Ƙarshe sai dunkule magana ya ce wa ala kulli halin, a kowane yanayi ka ambaci Allah. Kuma ayoyi da hadisai da maganganun magabata akan haka ba za su irgu ba, suna da yawan gaske. To bari ba mu zikiri guda biyu daga cikin zikiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya. Na farko shine zikirin da Imamul Baihaqi ya kawo shi a cikin Shu'abul Iman. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas shine ya ruwaito wannan zikirin. Ita wani mutumin ƙauye ne ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, allimni khairan, sanar da ni wani alheri, allimni khairan, wani alheri. Sai manzon Allah ya kama hannun wannan balaraba sai ce ka dinga cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Yana gama sai balaraban yi haka yana kirgawa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai yi haka. An bashi zikiri ya tafi zai ci gaba da yi. Har ya yi nisa sai ya ce kai, sai ya dawo. Sai annabi ya gan shi yana dawowa, sai ya ce mutumin fa ya yi tunani ya dawo. Annabi ya ga sahabbansa, ya ce wannan balaraban da ya tafi ɗin nan ya sake tunani ya dawo. Ya kira shi da alba'is, kamar ka ce miskin, Allah sarki ya dawo. Sai ya dawo ya ce ya Rasulallah, Manzo Allah ya amsa masa sai ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, wannan na Allah ne. Ina nawa? Watan kamar su ne waɗanda ake cewa da su haka suke. Su larabawan ƙauye ba sa rufi duk abin da suka zo da shi, shi sa suke wa annabi irin kiran da ake wa kowa mutane. Sai ya zo bayan gidan manzo Allah ya dinga cewa wane, sai da Allah ya tsawata musu, la tarfa'u aswatakum ko kuma la taj'alu du'a ar-rasuli. Duk aka tsawata musu aka ce a daina manzon Allah irin wannan goron sunan, goron kiran haka kawai ka kwalla masa kira kamar kana kiran abokinka. Su babu ruwansu. Daga nesa akwai sanda wani ya to da gudu ya tare raƙuman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi min kaza. Haka suke su, babu ruwansu, babu rufi. Sai dai Allah maɗauki sarki ya saukar da aya ya gyara musu, ko kuma annabi da kansa ya gyara musu. Sai ce to wannan kalmomin da ka gaya min duka na Allah ne, ni ban jina a ciki ba. In nace subhanallahi, Allah ne wa tasbihi. In nace alhamdulillah, Allah na godewa. In nace la ilaha illallah, Allah na kadaita. In nace Allahu akbar, Allah na girmama. Ni meye nawa a ciki? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai bawan Allah, mutumin ƙauye, haka ya kira shi, ya arabi. A wannan lokacin dan ƙauye in kace da shi dan ƙauye baya jin haushi, saboda a wannan lokacin in aka ce da kai a arabi an nuna kana da asali, ba biye-biye ba ne, ba haɗe-haɗe ba ne kai. So amma yanzu mun kace da wani ɗan ƙauye zai iya ɗaukan ma'ana biyu, sai mu kalli bakinka, mu kalli wane ne kai ko me kake nufi. Akwai lokacin da aka ce da mutum ɗan ƙauye zaginsa kai, ko ka rena masa asali, ko ka ce ba shi da wayewa, ko ba gidaje ne shi. To amma a nan gurin ba haka ake nufi ba. Watan an faɗi siffar da su suna alfahari da ita a arabi. Watan duk wata harka ta munafunci, duk wata harka ta noƙe, duk wata harka ta cuwa-cuwa ba su iya ba. Su kawai suna kan fitirarsu ne da Allah ya halicce su. Sai annabi ya ce idan ka ce subhanallah, take Allah zai ce kayi gaskiya. In ka ce alhamdulillah, Allah zai ce sadakata. Akwai abin da ya fi wannan ka faɗi kalma Allah ya ce da kai sadakata? Ko mai unguwanku ne ya ce da kai gaskiya ka faɗa, sai ka ji daɗi. Ballantana rabbul izzati wal jalal. Ya ce in ka ce alhamdulillah, Allah zai ce sadakata. In ka ce la ilaha illallah, Allah zai ce sadakata. In ka ce Allahu akbar, Allah zai ce sadakata. Domin duk abubuwan nan guda huɗu da ka faɗa haka Allah yake. Sai manzon Allah ya ce in kuma ka ƙara ka ce Allahumma ghafirli, bayan ka faɗi waɗannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka ce Allahumma ghafirli, sai Allah ya ce na yi maka, na gafarta maka. In ka ce Allahumma arhamni, Allah imin rahama, sai Allah ya ce ne maka rahama. Sai abin da kowa ya fi so, arziki. In ka ce Allahumma rzuqni, sai Allah ya ce na riga ne maka arzikin. Kun ga ka ce subhanallah, ya ce watan ka ce Allahumma ghafirli, ya ce fa'altu. Allahumma arhamni, ya ce fa'altu. Da ka ce Allahumma rzuqni, sai ya ƙara da qad, ya ce qad fa'altu. Tun da ka zo duniya dama cikin arziki na kake, na gama maka arziki, na baka ruwa, na baka abinci, na baka sutura, na baka matsuguni, na baka iska, na baka rai, na baka lafiya, na baka, na baka, na baka. Ba za ka iya ƙirga arzikin da Allah yi maka ba. Don haka aka ce arzikin Allah kai din ba za ka iya cinye arzikinka ba. In ka gama cinye arzikinka, kana gama cinye shi mutuwa za ka yi. Saboda haka babu wanda zai zo ya cinye arzikin wani. Wani malami na taɓa gaya muku, ya ce sai a haifi mutum yana fama da faci, wandonsa duk faci, rigarsa duk faci, sai ya haifo ɗa ba shi da kuɗin rago, ba shi da kuɗin sabulu, ba shi da kuɗin riguna, shi kansa rigarsa ɗaya ce ta sha faci. Amma sai a haifo ɗa kafin suna an tara masa riguna guda 100, don ya nuna masa cewar yaron ya zo da arzikinsa kenan. Babansa bai iya kansa riga ba, ɗan ma ba zai iya mai riga ba, amma abokan arziki sun haɗa wa ɗansa riguna 100. Wannan ya nuna kowa da arzikinsa yake tafiya. Saboda haka wannan kalmomi da annabi ya gaya wannan balaraban, sai ya ƙara sai ya haka, ya ce bakwai kenan, sai ya juya. Watan ya samu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar huɗu, ya samu allahumma ghafirli, allahumma arhamni, allahumma arzuqni bakwai kenan, sai ya juya. Abin da ya rage aiki. Su kuma a wannan lokacin sahabbai jira suke a gaya musu yi aiki, mu kuma jira muke a gaya mana mu ji mu ji daɗi, mu zuga wanda ya faɗa, mu girgiza kai, sannan mu tashi mu bashi a gurin. Akwai wani hadisi makamancin wannan Shi ma sai dai akwai ɗan bambance-bambance a cikin lafazinsa, wanda shi ma balaraban ƙauye ne ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka wannan hadisi da kuma wannan nabiyin wanda ba za mu iya karanta shi ba, na karanta shi da larabci, suna kwaɗaitar da mu wajen mu yawaita tsarkake Ubangiji, mu gode Ubangiji, mu girmama Allah, mu kaɗaita Allah. Kuma waɗannan addu'o'i ko waɗannan zikirai wanda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi duniya da abin da ke cikinta. Su ake cewa da su albaqiyatu salihat, su ne wanda ladan su baya yankewa, baya karewa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni dai in ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ya fi min abin da ke cikin duniyan nan, duniyan nan ya fi min ita da abin da ke cikin ta. Waɗannan kalmomin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin waɗanda za su ambace ka da yawa. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda harshen su zai zama ɗanye ko da yaushe da ambaton Ubangiji. Zikirin nan ba wani kaya bane, ba wani nauyi bane, ba kokawa bace, ba kuma wani abu ne mai wahala ba. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu ci gaba da zikirin Ubangiji. Kuma kamar yadda kuka sani, yau muna 10 ga watan Muharram, shine ranar Ashura, wanda Allah ya taimaka ya tashi da azumi ya rumore. Annabi ya ce duk wanda ya wannan azumin na ranar 10 ga wata za a kankare masa zunubin shekara ɗaya. Kuma Annabi ya ce sallar da tafi kowace sallah lada bayan sallar farilla ita ce qiyamul laili. Azumin da ya fi kowane azumi lada bayan azumin watan Ramadan shine azumin da aka yi shi a cikin watan Muharram. Saboda haka abubuwan da ake na al'adu, kuna gani wasu suna ta zargadila a gari, suna ta yawo, wannan duk yana daga cikin abubuwan da jahilai waɗanda ba san addini ba, ba san meye abin da Annabi ya zo da shi ba suke yi. A je a sha rana, a sha wahala, ba lada, ai ta yawo a ƙasa, maza da mata. Wannan musibar mu ba ta fi 'yan shekaru ta fara shigo mana. A sanya baƙaƙen kaya, ai ta zargadila a gari, ana hana mutane zirga-zirga, ana tare musu hanya da sunan ana baƙin ciki da mutuwar Husaini. Kai ka kashe Husaini? Kuma sai ka yi yawo ka sha rana sannan za ka nuna baƙin ciki da Husaini, da abin da aka yi wa Husaini? Me ya shafe ka? Waɗanda suka yi wannan aiki su ta shafa. Kai kuma ka yi ƙoƙarin kakka kashe wanda yake ƙasa da Husaini, kakka cutar da wani bawan Allah, shine abin da ake buƙata. Wancan wani abu ne ya riga ya faru, bai shafe ka ba. Amma akwai waɗanda suke yawo bayan sun sha rana, sun sha wahala. A yau ɗin nan akwai wanda sai ya yanki jikinsa da wuka, akwai wanda sai ya sanya kafarsa a wuta, akwai wanda sai ya kwakwaɗa kan samari. Har akan samu manya-manyan shehunansu, sai mutum ya zauna irin ran Juma'a ɗin nan yana bayani an kashe Husaini, wani ne ya kashe shi, an masa kaza, sai ya tsinke kansa da mari, ya ƙara tsinke kansa da mari, ya rufe kansa da duka, sai an je an riƙe shi. Wani malami ya ce ina ma a ƙyale shi. Watan wannan shine ake cewa Allah ya fare musu bishara daga duniya. Duk wanda ya daba kansa wuka akan wani abu haka kawai, to wannan ya nuna masa uƙubar da za a yi masa a lahira ce ya fara jinta tun daga nan duniya. Ka sha rana a banza, babu lada, sai tarin alhaki. Allah ya fare maka uquba. Kuma Allah ya jarabe su da sa baƙaƙen kaya wanda suke zuƙar zafin rana. Ga baƙin kaya, ga zafin rana, ga baƙar fuska, ga kuma baƙar zuciya. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan abubuwa duk da ake yi ba addini bane, ba shi da alaka da addini, jahilci ne wanda ba san addini ba. Wanda ya san addini an ce da shi a wannan watan ya yi azumi. Yana daga cikin ashhurul hurum, watanni masu alfarma wanda Allah ya ce a kiyaye, a tsare dokokin Ubangiji. Allah ka shirye mu, ka tabbatar da mu akan shirya. Allah ka nuna mana daidai, ka dora mu akan daidai. Allah, duk abin da zai samu zame ko mu gurɗe mu bar addinin mu, mu bar sunna ta manzon Allah, mu je mu kama bidoyi, Allah ka tsare mu da shi. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka dube mu da rahamarka. Hali da aka shiga na kunci da matsi, musamman tashin gauran zabo da man fetur yayi, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka maɗaukaka, Allah ka dube mu da rahamarka, Allah ka tausaya mana. In kuma man nan ya tsaya a haka, Allah ka ninninka mana hanyoyin samun mu yadda za mu siya ba musamman mun siya ba. Domin wata musibar in ta zo sai ga ta musibar ce, amma baka jinta. Idan Allah ya baka abin da zaka siya, duk farashin da za su kai kana da shi, ba za ka ji komai ba. In an hana ka wutar lantarki, sai Allah ya baka kuɗi sai ka sa sola, sai Allah ya baka kuɗi sai ka sai inji kuma ka iya zuba masa mai. To Allah maɗaukin sarki muna roƙonka, Allah ka tausaya mana. Kuma shugabanninmu, Allah waɗannan abubuwan da suke faruwa in ba sani ba, Allah ka nuna musu. In kuma sun sani, Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى.